Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turƙashi al'amarin faɗan ta'addan ƙasar Najeriya, wato da ya Bello Turji Kacalla, yana nan yana ci gaba da ɗaukar hankali a ƙasar ta Najeriya, tare da zama wa sojoji da kuma shugabanni ƙadangaren bakin tulu. Masu saurare suke samun rahotannin cewa wasu cikin 'yan bindiga daɗi da ake zargi sun kai hari wani ofishin 'yan sanda a jihar Anambra, yayin da suka ci nasarar wato da halaka wani ɗan sanda da ke zargin cewa ƙofar ne. Yanzu dai ga abin da kana domin ku ji abin da kana kai tsaye.
Labarin yadda wani jami'in ɗan sanda mai mukamin kofaral ya game da ajalinsa lokacin da wasu 'yan bindiga daɗi suka kai hari har ma da jefa abin fashewa a shatakwatar rundunar 'yan sanda da ke can jihar Anambra.
To Allah ya kyauta. Masu saurare, yanzu ma kuma sannan kazalika za ku ƙara jin yadda wasu 'yan bindigan suka ƙara kai hari, yayin da suka ƙara kashe wasu 'yan sanda guda biyu, yayin da 'yan sandan suke wato dai fata ta ƙoƙarin kare wasu ahali. Masu saurare, yanzu dai ga rahoton nan domin ku ji abin da ya wakana game da wannan 'yan sanda da kuma dai 'yan bindigar daɗi.
Labarin da ke bayyana yadda waɗansu jami'an 'yan sanda guda biyu sun rasa ransu da direban mota guda ɗaya a lokacin da 'yan bindiga daɗi suka yi yunƙurin yin awon gaba da matar wani ɗan majalisa a can jihar Delta.
A nan kuma dai masu saurare, a jiya dai an tura jami'an tsaro da kuma dai ƙaramin ministan tsaro zuwa jihar ta Sokoto domin tabbatar da tsaro. Yanzu dai masu saurare, dai ga abin da ya wakana tsakanin 'yan ta'adda da kuma dai gwamnatin ƙasar Najeriya.
Gwamnatin tarayya take ci gaba da yin alkawari na ganin ta fita take 'yan bindiga daɗi, a musamman ma yayin da ake ci gaba gana tsakanin ministan tsaro da kuma shugabannin hukumomi na tsaro.
Yanzu kuma masu saurare, bari mu ɗan taɓa wasu rahotanni daga al'amarin tsadar man fetur da kuma dai fatsa tsadar rayuwa a ƙasar ta Najeriya, don ku ji abin da ya wakana a yau ɗin nan da safiyar nan sakamakon ƙarin farashin man fetur ɗin da aka samu a safiyar jiya nan. Yanzu sai ga abin da ya wakana.
Cikin gida. Ita dai matatar man fetur ta wato ita dai matatar mai fitar da gangar mai 650,000 a kowace rana kuma mafi girma a Afirka, an yi alƙawarin za ta sauƙaƙa tsadar mai da kuma dogara da man da ake shigowa da shi daga ƙasashen waje. Kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ne zai fara sayan kayayyakin Dangote, kuma a halin yanzu wakilan NNPC na can a cibiyar sarrafa man fetur ta Lagos domin sauƙaƙa jigilar kayayyakin. A jiya ne Aliko Dangote, shugaban matatar man, ya ziyarci masana'antu don sa ido kan mahimmancin abubuwan bayan tsaikon da aka samu sakamakon ƙarancin ɗanyen mai a baya-bayan nan.
Yanzu kuma sai ziyarar Bola Ahmed Tinubu Jagaba zuwa ƙasar nan ta China, domin ku ji abin da ya wakana bayan ziyarar da ya kai wa Xi Jinping da kuma ƙasar nan ta China domin a ƙulla harkar kasuwanci da tsaro a ƙasar ta Najeriya. Yanzu dai ga abin da ya wakana domin ku ji.
A ci gaba da ziyarar da yake a ƙasar China, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi wata ganawa da shugaban ƙasar China Xi Jinping. Ganawar ta wakana ne a Beijing, babban birnin ƙasar ta China. A cikin wata sanarwa, mai magana da yawun shugaba Tinubu Ajuri Ngelale ya ce shugabannin biyu sun amince da kyautata dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu zuwa matakin amintaka. Ya kuma ƙara da cewa akwai damarmaki sosai a Najeriya, kasancewar ta ƙasa mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka, wadda kuma ke da ɗimbin matasa da za su taimaka wajen ciyar da tattalin arziki gaba. Tinubu na ziyara ne a China domin halartar taron bunƙasa hulɗa tsakanin ƙasashen Afirka da China.
Da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran namu ne, sai mu tara a cikin wasu rahoton namu na anjima da misalin ƙarfe 10 daidai. Mu huta lafiya.